Daga Taskar Masoya TV za ku saurari ci gaban karatun littafin Guduna Ake Yi tare da antin Masoya Shamsiyya Abdullahi Nefa.
Imran, idan na daina karuwanci me zan yi? Baka san yadda kowa ya guje ni bane a lokacin ina kamulata. Sai da na fara karuwanci sannan jama'a ke sona. To don me zaka ce na daina karuwanci? Zaka so ni ne kai? Ta ƙarasa maganar tata tana kuka. Ina son ki Maryam, na yi miki alƙawarin zan kasance tare da ke ko da kuwa hakan na nufin rabuwa da farin ciki na ne. Zan aure ki Maryam, zan aure ki domin ina son ki. Ta yi saurin ɗago da ido ta kalle shi, sai ya ɗaga mata kai gami da tabbatar mata da abin da ya faɗa mata har cikin ransa yake. Ta koma ta zauna bisa kujera ta ce, Imran, ni fa har yanzu ban yarda da kai ba, ni fa na riga na san tsananin yaudara irin ta 'ya'ya maza, don haka ka rabu da ni kurum ka yi tafiyarka, kai tun da Allah ya shirye ka, to ina yi maka murna. Ta goge ƙwallar da ke zubo mata daga idanta, sannan ta ci gaba da faɗin, idan ka ce za ka aure ni, ya za ka yi da matarka Surayya? Ko kana so ka ce mini ba ka son ta ne? Na san dai tausayi na kake ji kurum, don haka sai in ce maka na gode. Ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta ya ce, Maryam, wallahi tallahi ita ce ƙarshen rantsuwar ɗan musulmi, ina son ki, so kuma irin na aure, na kasancewa mata da miji. Kuma aurenki ba wai yana nufin ba na son Surayya ba ne, sam ba haka ba ne ba. Ita ma ina son ta, amma son ki daban ne a zuciyata. Haka ma son Surayya daban ne a zuciyata. Taraf Maryam ta tafi, Imran, ni ma ina son ka. Maryam ta faɗi cikin rawar murya. Za ki aure ni? Imran ya tambaya. In dai hakan shine abin da zai faranta ranka, to kuwa tabbas zan aikata hakan. Suka yi wa juna murmushi, kana ya miƙe ya ce, na gode Maryam, zan dawo mu yi cikakkiyar magana da ke akan batun auren namu. Ta miƙe ta bi shi har gurin motar shi. Sai da ta ga tashin motar sannan ta koma cikin gidan nata, kai tsaye ɗakinta na barci ta wuce, ta faɗa bisa gado tana tunanin rayuwarta a da. Wajen misalin ƙarfe 5:30 ya isa majalisar tasu, tun bai gama faka motar tashi ba ya hango mutanen nasa suna ta yi masa dariya. Ya yi fakin kana ya nufi gurin nasu, shi ma yana dariya. Ɗan Litine ya fara yi masa kirari, ya yi na Surayya da Maryam, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Suka kwashe da dariya gami da tafawa, ya samu guri ya zauna yana faɗin, kai ɗan Liti ka iya kirari wallahi, da ma da dollars a tare da ni da na maka liƙi domin ka fi ƙarfin liƙin naira. Ban gane ba an yi yamma da kare, ku fahimtar da ni wace ce kuma Maryam, cewar Abdul. Ni ma dai ban gane abin da kake nufi ba. Ɗan Liti, wace ce kuma Maryam, ko sabuwar amarya ce zai yi, cewar Aminu. Ba ɗaya, wata 'yar hannu ce kurum ta buɗe masa ido. Duk ya rikice a kanta, ina jin tun ranar da ya fara haɗuwa da ita bai kuma kallon wata mace a garin nan da sunan harka ba, don tuni ta yi gaba da imaninsa. Wa ma ya sani ko wani tsibbin ta jiƙa masa ya sha, Ɗan Liti ya ƙarasa zancen nasa. Haba dai, sai ka ce wani soko, shi haka zai zauna wata banza can ta manne masa, ai kurum da ya ɗebi rabansa sai ya kauce, ko ba haka ba nawan? Abdul ya ce. Imran ya yi murmushi kana ya ce, ina jin ku dai, duk kowa ya gama iskancinsa, bariki ce dai na daina, na bar muku ku ci gaba da jan zaren ku, babu mai hana ku sakewa. Aminu ya wani kalle shi a wulaƙance kana ya ce, haba Imran, kada ka ba da mu fa, kurum daga haɗuwa da wata dola sai ka ce shi kenan ka bi layin su malam wane, yaushe aka ci rayuwar kenan? Bar shi kawai Aminu, kullum rikicin da muke yi da shi a ofis kenan, wai shi ya tuba. Na ce masa ya bari ya ɗan ƙara lokaci tukunna, amma sam ya ƙi yarda. To da yake cewa ya tuba, to ita kuma Maryam ɗin yaya zai yi da ita? Ko kuma ya tsaida tuban nashi ne a kanta kawai? Abdul ya ƙara tambaya. Imran ya kalli Abdul sosai kana ya ce, aurenta zan yi, yanzu ma haka da ka ganni daga gidanta nake, mun gama komai. Cikin mamaki suka kalle shi sannan suka ce, aure fa ka ce Imran, anya kana da hankali? Duka duka fa baka yi wata 7 da yin aure ba, amma kake neman ƙara aure kuma da karuwa ma, kai ka sake tunani gaskiya. Ƙarshen tunanin nawa kenan, ya ba su amsa. Kana ya miƙe ya ce, zan wuce ni kuma sai in ce a huta ƙalau.
Dukkaninsu babu wanda ya iya cewa da shi ƙala har ya shige motarsa ya bar gurin nasu. Tana zaune gabanta abinci ne wajen kala uku, amma sam ta kasa cin ko ɗaya, sai wani uban tagumi da ta rabka ta zuba wa abincin ido. Imran ya yi sallama ya shigo falon, ya ƙarasa gabanta ya zauna yana faɗin, "Kin saka abinci a gaba amma kin kasa ci, ya dace ki ci ko ƙwaya ɗaya ne." Ta ɗago ta kalle shi idon ta fal da ƙwalla, kana ta ce, "Duk na kasa cin komai. Tun da safe da na tashi na ji ina sha'awar jalof ɗin taliya, amma kuma da na yi sam na kasa ci. Sai na yi doya da ƙwai ko zan iya ci, to shi ma dai bai samu shiga ba. Sai na aika nan maƙota gidan ƙawata Ramla na ce ta aiko mini da abun da ta dafa. Shine ta aiko mini da flowers ɗin nan da kuma samosa, amma sam na kasa cin komai. Da na ɗauko zan kai bakina sai na ji zuciyata tana tashi kamar zan yi amai." Imran ya bubbuɗe kwanukan ya gani, kana ya maida dubansa ga Surayya, ransa a ɓace ya ce, "Kai, gaskiya wannan jaririn yana wahalar min da mata, yanzu to ya za a yi?" Ya faɗa cikin damuwa da kulawa. Ta matsa kusa da shi ta kwantar da kanta bisa kafaɗarsa, wasu hawaye suka zubo mata har bisa kafaɗar shi. "Oh no, my Suri, please don't cry." Yana faɗin haka kamar ya zuga ta, sai kurum ta saki kukan tana faɗin, "Ni wallahi cikin nan ya takura mini, yanzu ƙirƙiri ya hana ni cin abinci, jibiyan da nake son lemon kwali, amma kuma ya hana ni sha, ni dai gaskiya ka kai ni gurin abokinka Dr. Gabari ya cire mini shi ko na huta." Maganar ta ba shi dariya, amma gudun kada ya ƙara iza ta ya sa ya kanne dariyar tasa ya hau rarrashinta. "Haba Surayya, ina kika taɓa ganin an yi wa Allah shishigi a lamarinsa? Kada fa ki manta, ke ma fa sai da momi ta sha wannan wuyar aka same ki, don haka ke ma zai wuce wata rana. Haƙuri kawai ya kamata ki yi, kin ji Surayya?" Ya ƙarasa faɗi cikin rarrashi. "To ni yanzu me zan ci?" Ta ce cikin shagwaɓa. "Tunda duk wannan abincin ba su yi miki ba, ai ki tashi mu je wani restaurant ɗin ki zaɓi abin da za ki ci ko?" Ta fashe da dariya tana murna, kana ta miƙe ta tashi ta nufi ɗakinta domin ta shirya su wuce wajen cin abinci. Da sauri ta shige ɗakin tana ta murna tana cewa, "Yayana, na gode." Minti 20 ta kwashe ta fito sanye da jan boyel mai aiki a wuyan shi, ta sa farin gyale da kuma farin flat shoe, sai 'yar ƙaramar jaka. Ta tsaya a ƙasa ta rangwaɗar da kanta gefe gami da buɗe hannuwanta ta ce, "Yayana, na yi kyau ko in sake shiga?" Ya ɗago da idonsa daga cin abincin da yake yi ya kalle ta, yanda ta yi masa sai ya ji kwalliyar tata ta burge shi sosai, domin boyel ɗin ya haska ta. Ga ta dama fara, gashi ta yi wasu kalba guda biyu ta zubo da gashinta. Ya miƙe cike da murmushi ya ce, "Kai ‘yar amaryan nan, amma kuwa ba ƙaramin kyau kika yi ba, sai dai abu ɗaya ne ya yi miki cikas." "To menene shi?" Ta tambaya tana hararar shi cikin wasa. "Jan baki mana, kin manta sam baki saka ba." Ta dafe kai, "Oh, sam na manta ban shafa ba. Gashi kai kuma ma'abocinsa ne, ba ni one minute yanzu zan shafo maka shi," ta faɗa tana dariya kana ta juya da sauri. Imran ya yi saurin riƙo hannunta yana faɗin, "A'a, tsaya amaryata. Ai kuma kin riga kin makara, yanzu tsaya ni na shafa miki." Ya kalli agogo ya ce, "Ke kin ce cikin minti 1 za ki shafa, to ni ba ni sakan 10 yanzu na shafa miki." Ta galla masa harara amma cikin sigar kissa kana ta ce, "Kai ina ka ga wani jambaki da zaka shafa min in dai ba jambaki ba?" Kafin ta ƙarasa ya ce, "Dakata ki gani, yanzun nan zan shiga ɗaki in ɗauko." Kafin ta ankara tuni ya shige cikin ɗakin nasu, inda ya fito ɗauke da jambakin a hannunsa yana ta dariya. Tana tsaye a bakin madubi tana shirtar gashi ya fito daga wanka ɗaure da tawul a ƙugunsa. Suna haɗa ido ta dubi madubi ya yi mata murmushi. Ita kuwa harara ta wurga masa, ya ƙarasa kusa da ita, ya riƙe mata hannaye yana faɗin, "Kai Surayya, har yanzu fushin ne dai bai ƙare ba? To ba kai ne haka kurum ka ɓata mini kwalliyata ba? Gashi na ce maka ina jin yunwa kuma shi ne?" Ya rufe mata baki yana dariya gami da faɗin, "Sorry my suri, ba zan ƙara ɓata miki kwalliyar ba. Yanzu shirya mu je ki ci abincin ko baby na?" Ya ce yana mata murmushi ta jikin mudubin. Sai kurum ita ma ta yi murmushi gami da sinne kai, wai ita dole kunya take ji. Imran ya sake ta yana dariya sannan ya ce, "Wai ita kunya kamar gaske." Ba dai ta kula shi ba, ta ci gaba da shirinta cikin baƙin cotton lace ta shirya, ta yi kyau sosai.
Har ta fi ɗazuma kwalliyar, domin wannan komai baki ta saka har fashion ɗin wuyanta. Imran da ya fito daga ɗakinsa sanye da jan voile ta zarce irin wanda ta cire, ya kalle ta cike da tsokana ya ce, "Kai Suri, wannan kwalliyar ma ai ta fi ta ɗazu kyau wallahi. Kin saka jan bakin yanzu ko? Ko kuma na zo na ƙara saka miki wani?" Ta yi gaba da sauri tana faɗin, "Allah ba zan biye maka ba Imran, ka ga fitata." Ya bi ta shi ma yana dariya gami da tsokanarta. Ya yi fakin ɗin motar tashi, daga nan ya juyo ya kalle ta, hankalinta ya ɗauke tana karatu wani littafi mai suna To My Daddy. Ya ɗauke mata hankali, jikinta sai karkarwa yake saboda tsabar al'ajabin labarin. Cikin ranta tana tasbihi ga Allah da ya yi ta jinsin musulmi wanda suke bauta masa ba tare da saɓo ba. Tana kuma ƙara la'antar waɗannan mutane da take karanta labarin nasu. Imran ya kalle ta ya ce, "Madam, ya dai, mun zo fa, sai ki yi haramar fitowa." Ta ɗago ta kalle shi kana ta ce, "Take away za ka amso mana. Ina jiran ka don sai na gama karanta wannan labarin." "Ok, bari na je na fito." Imran ya ce kana ya buɗe motar ya fice ya nufi cikin hotel ɗin. Kai tsaye ya ba wani kuku list ɗin abin da yake so. Bayan ya cike 'yar takardar list ɗin abincin, wato menu, Scotch egg da potato cutlets ya cike, sai kuma farfesun kayan ciki, domin ya san duk waɗannan abincin Surayya ne. Minti 20 kukun ya kwashe ya ƙaraso inda Imran yake jiran shi, hannun shi ɗauke da roba mai tambarin hotel ɗin. Cikin sauri ya amsa ya juya ya fice, amma sai me, kafin ya kai inda motar tashi take ya ji an kirawo sunan shi. A bayan wata katuwar bishiya tuni ya gane mai muryar, don haka babu ɓata lokaci ya nufi gurin. Zaune bisa wata farar kujera ya tarar da ita tana shan lemo, ga kek nan kuma a gabanta. Ya ƙarasa ya dafa tebur ɗin yana faɗin, "Maryam, ashe kina nan?" Ta yi murmushi ta ce, "Ina nan zaune, na ga tsayuwar motar ka na miƙe na je taranka, sai na hango ashe da madam kake tafi." Ya yi murmushi ya ce, "E wallahi, tare muke da ita, wai abinci ne kowanne ta sa a ciki sai ta ji ba ta so. Shi ne muka zo nan siyan wanda take so, ina jin yanzu za a iya ci." Ta zuba masa ido kurum tana kallon shi, kamar ya san abin da take tunani, sai ya ce, "Ke ma kwanan nan zan fara kula da ke haka," ya faɗi cikin tsokana. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Maryam ta sa hannu za ta goge ƙwallar da ta zubo mata, amma sai ya yi saurin riƙe hannun ya ce, "To Mother India, za ki fara ƙwaƙulo kukan ko?" Sai kurum ta sakar masa wani murmushi mai narkar da zuciya. Ita ko Surayya tuni ta gama karatun nata, tana zaune tana jiran Imran ɗin, sai kuma ta ga yayi kwana bayan da ta hango shi ya nufo ta. Don haka sai kurum ta buɗe motar ta fita don ta kirawo shi su koma gida. Don ta gaji ga wani barci da take ji. Tana zagayawa bayan bishiyar ta hango Imran ɗin nata riƙe da hannun Maryam suna yi wa juna murmushi. Gashi sam su ba su lura da ita ba. Cikin ƙaraji ta ce, "Imran!" Nan ya juyo cikin sauri a kiɗime don sam bai yi zaton ganinta a gurin ba. Sai kurum ta fashe da kuka gami da juyawa da gudu ta bar gurin. Ya kalli Maryam wacce ita ma ta kiɗime, sai ta ce masa, "Je ka gurin Surayya." Kafin ta ƙara furta wani abin har ya nufi gurin da Surayya ta yi, amma sam bai hango ta ba. Don haka a kiɗima ya fice da motar tashi ya bi bayanta. Can nesa ya hango ta, ya nufe ta da sauri, ya yi fakin a gabanta, kana ya fito ya tari gabanta yana magana. Ta tsaya gami da kallonsa a wulaƙanci kana ta ce, "Me zan ji Imran, bayan abin da na riga na gani na tabbatar kuma? Don haka ka rabu da ni kurum na tafi gida. Zamana da kai ya ƙare har abada Imran. Ba zan iya zama da mazinaci ba. I can't, Imran." Ta ƙarasa tana kuka. "Na ji duk abin da zaki ce, zan lamunta. Fata na dai ɗaya, ki zo mu koma gida yanzu don girman Allah, ko menene ma sai ki yi min. Ba zan hau motar ka ba Imran, leave me alone please." Tana faɗin haka ta ratse ta gefensa za ta wuce, amma sai kurum ya damƙe ta da hannunsa, tana dagewa tana ihu. Ya tura ta a motar, ya sa mukulli ya tada motar. Duk tana jikin shi tana ihu gami da dukan shi kamar wacce ta hau bori. Sam bai jin dukan da take yi masa, a haka ya kai ta gida tana ta ihu. Tana ganin sun shiga cikin gidan ta rabu da shi ta wuce a guje ta nufi cikin gidan, amma kafin ta kai Imran ya riga ta ya tsaya a jikin ƙofar ya tokare ta.
Tana ƙarasowa inda yake, ta zare masa ido tana faɗin, "Malam, gafara na wuce, ka ji ko? Ko ana aure dole ne? I hate you, Imran, don haka ka bani hanya kurum na wuce. Yau ɗin nan zan koma gidan iyayena. Ba ni ba ƙara zama da mazinaci forever." Ya rintsa idon sakana ya ce, "Na ji Surayya, kina da right inda zaki gaya min komai. Amma ya dace ki tsaya ne miki bayani komai, sai ki ga laifina. Wa zai saurari maƙaryaci, mayaudari, mazinaci irinka? Tsakanina da kai sai Allah ya isa, Imran." Ta faɗi tana kuka. Ya kai hannunsa yana ƙoƙarin riƙe ta. "Look Surayya, tsaya ki ji." Ta tankwaɓe hannun nasa tana faɗin, "Don't touch me, Imran," cikin ɗaga murya. Ya dafe kai yana faɗin, "Oh no Surayya, listen to me, in yi miki bayani mana. Ba zan yarda da kai ba, ba zan taɓa yarda da kai ba." Tana faɗin haka ta juya ta fice daga block ɗinsu, ta nufi block ɗin ƙawarta Ramla tana ta kuka. Ramla na kwance bisa three-seater tana kallon tashar MBC, ta jiyo rurin kukan Surayya, ta faɗa kujerar da ke gefenta. Ta miƙe a kiɗime tana faɗin, "Surayya, me ya faru? Tell me, menene? Ko mutuwa aka yi miki?" Ta nufi Surayya jikinta na kirma, ta riƙe ta sosai. Bata tanka wa Ramla ba sai da ta ci kukanta ta ƙoshi, kana ta ɗago da kanta ta ce, "Ramla, Imran ya cuce ni, ba shi da aiki sai neman mata. Menene ba na yi wa Imran? Eh Ramla, da me na rage shi? Ke shaida ce ai." Tana kaiwa nan ta kuma sakin wani kuka mai zafi. Ramla ta riƙe hannun Surayya ta ce, "Surayya, ki saurare ni da kyau. Zamani ya riga ya lalace, yanzu duk abin da kike yi wa namiji, in dai mai ra'ayin neman mata ne, sai ya nema. Wata masifa ce maza suka ɗora wa kansu tamkar tumaki, babu kamun kai, don haka ma kada ki ɗaga hankalinki, Surayya." Ta ɗago kanta da sauri ta kalli Ramla cike da mamaki ta ce, "Ramla, yanzu ina ji ina gani sai mijina ya dinga bin mata in ƙyale shi? Kai Ramla, never wallahi." Ramla ta kalle ta a nutse ta ce, "To idan baki haƙura ba, yaya za ki yi da shi?" "Rabuwa mana, ai ba shi kaɗai ne ɗa a duniya ba," ta ba ta amsa cikin ɓacin rai. "Idan kin rabu da shi, kin san irin wanda za ki aura? To tsaya ki ji na gaya miki, duniya ta riga ta zo ƙarshe, kaɗan ne yanzu suke tsoron Allah. Don haka shawarar da zan baki ita ce ki yi haƙuri, ki ci gaba da nuna wa Imran rashin yardarki, sannan kuma ki haɗa da addu'a, don idan kin rabu da shi baki san irin hannun da zai faɗa ba." Ta jingina da kujerar ta yi shiru tana tunani can ta nisa, kana ta ce, "Ramla, ba zan iya ba, ina ji ina gani mijina yana neman mata. Kada ki manta yanzu fa cututtuka sun yi yawa, haka kurum ina zama na kalau ya kwaso ya jibga min ya bar ni da na sani." Ramla ta harare ta ta ce, "Amma kina so ki bani kunya wallahi. Yanzu kina so ki ce karuwan banza da basu kai darajar ki ba za su raba ki da mijinki abin ƙaunar ki? Idan za ki dage ki dage, in gaya miki, in ba haka ba to wallahi ko da kin auri wani ma kina ji kina gani za su ƙwace miki shi. Yan iskan yanzu da suke bin namiji ko bai taya ba kuma ba ko sisi, to ki nutsu, wallahi zamanin yanzu kowace mace ta dage ta riƙe mijinta a hannu, idan kuwa ba haka ba to kina ji kina gani za ki zama 'yar kallo."
To a gaishe da antin masoya, sai kuma lokaci na gaba inda za a ji mu da ci gaban karatun wannan littafi na Guduna Ake Yi daga Taskar Masoya TV. Kadai ku manta ku danna subscribe gami da danna ƙararrawa ta yadda za ku samu dukkanin alama da zarar mun saka wani abu a wannan tasha tamu ta tas.